Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Na 'yan daƙiƙai ya samu kanshi da janyewa daga kallon kallo da suke yi wa juna shi da Sauda. Murmushin nan da bai taɓa barin fatar bakin shi ba muddin suna tare da juna, ko a waya ko a zahirance, ya bayyana a take ya ce, "Angel, ya har kun ƙaraso ne?" Ta yi ‘yar dariya cikin sanyayyen muryar nan tata ta ce, "Haba yaya, sai ka ce a jirgi na taho dai, yanzu na shigo Kano." Ya ce, "Close dai, aikin kusa insha Allahu." Shiru ya ji ta yi alamun tana da wata magana da take so ta faɗa mishi, amma ta kasa faɗa, don haka ne ya tambaye ta cike da damuwa, "Lafiya? Wani abu ne ya faru?" Ta girgiza kai ta ɓangarenta kafin ta ɗaga baki ta ce, "A'a, babu komai," sanin cewa baya ganin ta. Ya ja numfashi, "Angel, na fa san ki fiye da tunaninki. Ki daina ganin cewa bana ganin ki a halin yanzu. I know what goes on around your head ko da bana ganin ki. I can feel you. I can feel you, don haka faɗa mini." Bahijja ta cije leɓen bakinta, wani abu ya toshe mata maƙogwaro. Hawaye ne masu tsananin zafi da yaji suka cika mata idanu. Ita a karan kanta bata san me ya tayar da wannan emotional kukan da take ji a cikin zuciyarta ba. Ji take yi kamar ta ɗaura hannu a ka ta saki kuka ko ta zube gaba ɗaya a wajen, crying her heart out. Wani irin zafi take ji sosai a cikin zuciyarta. Ta sha hango ranar da za ta ɗaga baki ta furta kalmomin da take ji suna yawo cikin bakinta, amma ko da wasa bata taɓa tunanin za su bayyana a halin da take ciki a yanzu ba. Ba tare da izininta ko neman shawararta ba, ta ji ta ɗaga baki tana ambatar sunan shi. "Yaya?" Ya ce, "Na'am, ina jin ki." Ta ƙara cewa, "Yaya, ka yi haƙuri, but I just have to say this. I just can't. Ina son ka, yaya." Wani irin sanyin zafin murmushin hawaye kai komai ma suka tarar mata a rai daga faɗin wannan kalma daga cikin bakinta. Tana iya jiyo gishiri-gishirin hawayenta da ke kwaranya daga cikin idanunta suna bi ta kan leɓenta. Abbas kasa cewa komai yayi, baya iya motsi, ya kasa ko ƙifta idanu. Ya kasa ko ƙifta idanu at a time suka ƙara lalubo Sauda, bai ma san sanda hakan ta faru ba. Wannan kalamai su ya kwana ya tashi yana mafarki da tunanin ji sun fita daga cikin bakinta. Darare da dama ya sha kwanciya yana jin sautin kalaman a cikin kanshi suna mishi yawo. Wannan imagination ɗin shi kenan. Yanzu gashi babu zato babu tsammani ya ji ta faɗe su. Amma ina farin ciki da ya kama ta ya ji kamar yadda ya dace. Ina murna da ɗokin da ya kama ta ya ji. Me yasa ya kasa ɗaga baki ya mayar mata da martani? Shin me ya canza daga daren jiya zuwa yau? Ji yake yi kamar wanda aka sanya wata sarƙa mai zafi aka sarƙe mishi zuciya. Duk wani numfashi da zai shaƙa ya fitar mai zafi ne. Zuciyarta ta cika da dread, wani irin tsoro ya dabaibaye ta. Me ya kai ta? Wa ya aike ta? Ya aka yi hakan ta furta? Ta sha ayyana za ta fallasa sirrin cikin zuciyarta a gare shi, amma ba a irin haka ba. Shin tana ma da tabbacin he feels the same toward her? Bata sani ba. Ta ɗaga baki da ƙyar, hawaye sun gama wanke mata fuska. Ta ambaci sunan shi cikin alamun tambaya. "Yaya?" So take ta ji abin da zai ce ya ɗaga baki ko da kalma ɗaya ce daga cikin bakin shi ta fita.
Anything banda shirin da yi mata yanzu. Idanun Sauda ƙur a kan shi. Wasu sautuka yake ji a cikin kunnuwan shi kamar ana mishi raɗa, amma ya kasa fahimtar ko menene, kamar wanda ake umarta. Bai san daga ina kalaman suka fita ba, kai bai ma san cewa daga bakin shi suke fita ba, sai da ya ji sautin muryar shi tana amsa amo a kunnen shi. Ya ce, "Hajjo, Sauda zan aura." Abu na ƙarshe da ya ji daga cikin wayar shine sautin jan numfashi da ya ji sama, gasping, kamar sautin kuka ya biyo baya, sai kuma shiru, an kashe wayar. Sauda ta kalle shi tana murmushi tare da kanne mishi idanu ta ce, "Da kyau masoyina, mu je wani wajen da babu hayaniya mu keɓe ko?" Babu musu ya kai hannu ya tashi motar ya haura kan titi. Sauda kallon shi take yi, duk abin da yake yi murmushi take yi babu ƙaƙƙautawa. Jin ranta take yi fari tas kamar gonar auduga, saura ƙiris su cimma dukkan wasu burukan nasu. Bahijja durƙushewa ta yi a ƙasan ƙafafunta, ta tallaɓe fuskarta da hannuwanta tana zubar da hawaye. A rikice take, wasu irin kalamai ne yayan yake faɗa mata hakan kamar a almara? Anya ba tsokanar ta yake yi ba? Idan ba tsokana ba, ta yaya Yaya Abbas zai ɗaga baki ya ce mata Sauda zai aura? Yaushe suka fara soyayya? A ina kuma ta yaya? Ita dai ta san ko a barinta Daura satuka 2 da suka wuce babu wani zancen soyayya a tsakaninsu, balle a can baya tafiyarta. Balle a ce bayan tafiyarta suka fara soyayya. Idan ma haka ne, ya za a yi a ce soyayyar sati 2 an fara sako maganar aure a ciki? Ko kuwa dai baya son ta ne kawai yake neman hanyar da zai yi rejecting ɗinta? Tunaninnika da dama suka yi ta gittawa a cikin ranta, amma kowanne ta kasa gaskata shi. Akwai babbar alamar tambaya game da wannan lamari, ba kuma za ta san da gaskiyar maganar ba har sai ta yi gaba da gaba da yayan ya ba ta amsar tambayoyinta. Da wannan tunanin da ƙwarin gwiwa da ta samu ta miƙe, ta gyara gyalenta tare da sanya ƙaramin hankici ta goge fuskarta. Taku ɗaya ta yi zuwa wajen wata mota da kwandastarta yake ta ƙwala ihun Kazaure, Daura Mai Addu'a. Ta ji kanta ya yi wani masifar sarawa. Ba shiri ta jingina da jikin wata mota dafe da kanta tana salati. Lumshe idanu ta yi saboda jirin da ta ji yana kwasar ta. Tana buɗe idanunta ta fara kallon mutane a wajen da take ciki, idanu a buɗe tana bin su da kallon mamaki. Wani irin emptiness take ji a cikin jikinta. 'Yan union biyu ne suka taru a kanta suna tambayar ta lafiya da ina zaki je. Ta kalli ɗaya daga cikinsu ta ce, "Motar Maiduguri ko Bauchi nake nema." Suka kalli juna su biyun kafin su ƙara kallonta cike da alamun tambaya da na mamaki. Ɗaya ce, "Maiduguri ko Bauchi, ina zaki je?" Ta yi shiru kamar mai tunani, amma ta kasa tunano komai. Jinta take yi kamar ba ita ba, ta ce, "Maiduguri." Wani gida wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad. Bahijja ta ja ƙafafunta da suka yi mata nauyi saboda yadda idanun mutanen gidan suka yi mata ca a ka, kamar za su cinye ta ɗanya. Da ƙyar ta kai kanta tsakiyar falon. Ta durƙusa kusa da Hajiya Maimuna ta ce, "Hajiya, barka da dawowa. An dawo lafiya? Ya hanya?" Ta ce, "Lafiya, daga ina kike?" Bahijja ta kalli 'yar Dudu da take tsaye daga bakin ƙofa ta ce, "Gidan Baba 'yar Dudu, a can na kwana." Ta wani hura hanci, "To, wato bayan kin nemi ki nakasta min ɗa, shine kika tsere kenan. To ai da kin tsaya kin ƙarasa ladanki, ko kuwa don kada a ce ke kika aikata hakan ne yasa? To ai mun gode Allah Zayyan yana cikin hankalin shi, ya kuma san ko waye ya mishi haka ɗin." Kan Bahijja ya ɗaure sosai, ta kalli Hajiya Maimuna ɗin da mamaki zane ɓaro-ɓaro a kan fuskarta ta ce, "Ban gane me kike nufi ba."
Sai ta zabura ta ce, "Dama haka zaki ce mana, abinda kika wa Zayyan nake nufi. Ki dubi fuskar yaron nan ki ga kalar rashin mutuncin da kika mishi. Sai ka ce ba mutum ba. Saboda Allah, saboda Annabi, daga ya kama ki saboda zai faɗi sai ki samu gandamemen mutum kamar Zayyan ki saɓa mishi kamanni saboda kin ga ba shi da damar ramawa." Ta ɗaga kai da sauri ta kalli Zayyan ɗin wanda ya yi saurin ɗaga kai yana kallon bango da silin ɗin ɗakin kamar wani abin arziki. Ta juya ta kalli Hajiya Maimuna ɗin ta ce mata, "Ba abin da ya faru ba kenan Hajiya. Zayyan ba gaskiya ya faɗa miki ba. Abin da ya faru." Ta ba ta labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Bata rage komai ba. Kafin ta gama ba da labari hawaye ya jiƙa mata fuska. Hajiya Maimuna ta kalli ɗanta Zayyan ta ce mishi, "Haka ne abin da ya faru?" Sai ya hau rantse-rantsen gaibu. "Mamsi, wallahi ƙarya take min. Ke a ina na miki haka? Sharri zaki min don ki ɓata min suna a wajen iyayena?" Hajiya Maimuna ta ɗaga mishi hannu alamun yayi shiru. Ta juya ta kalli Bahijja ɗin ta ce, "Kin ji abin da ya ce, kuma banda abinki Bahijja, ta yaya mutumin da yake cikin yanayi na rashin lafiya har ya iya yunƙurin yi wa wata fyaɗe? Haba Bahijja, idan ma wani abu ne ya haɗa ku ko kina jin haushin shi kan wani abu da ya yi miki, Zayyan ai kamar yaya ne a wajenki. Bai kamata ki ƙala mishi sharri irin haka ba." Kallonta kawai take yi tunda ta fara maganar, idanu na zub da hawaye. Baki ya kasa furta komai saboda tsabar tsananin mamaki. Mamaki take yi, shin wannan ita ce wacce ta same ta da ta je gidansu a Daura sati 2 da suka wuce, ta burge ta da halayenta na ƙwarai, har take fatan ina ma a ce za ta samu ko da kaɗan daga irin halin matar ne. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce wai ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara 10 da yatsa. Ta juya mata gefen fuskarta inda Zayyan ɗin ya mara a jiya, har lokacin zanen yatsun hannun shi suna nan kwance ɓaro-ɓaro. Duk da cewa ba duka suka fice ba, ta ce mata, "Kalli kumatuna ki gani Hajiya. Zayyan ne ya mare ni har sau biyu a jiya. Ni kuma in ce me? Ki duba damtsen hannun shi inda na yaga da hannuna. Ni shaidar kaina ce, na san suna nan har yanzu, idan ba ƙarya da tsoro ba ya ɗaga mana a gani." Hajiya Maimuna ta ce mata, "Kin ga maganar bankaɗe-bankaɗe duk bata taso ba. An riga an rufe magana daga nan wajen. Bana buƙatar kowa daga cikin ku ya sake ɗago ta, kuna ji na?" Zayyan da Habiba suka ɗaga mata kai, Bahijja ta rasa kuzarin ɗaga mata kan ma. "Yauwa, bari in shiga daga cikin ɗaki in ɗan kwanta ni ma. Jiya ban samu damar yin bacci ba," ta faɗa tana yunƙurin tashi wayarta ta yi ƙara, don haka ta koma kan kujerar tare da ɗaga wayar. Ta san cewa an gama maganar shi kenan, an rufe ta kamar yadda ta ce. Ta ja ƙafafu ta koma ɗaki, su Baraka da ke kan katifar suna ta 'yan wasannin su suka dakatar tare da binta da kallo. Gefen katifa ta samu ta zauna ta duƙunƙune kanta a cikin hijabi tana wani irin kuka mai sosa zuciya. Anya Hajiya Maimuna na son gamawa da duniya lafiya? Ga gaskiya ƙiri-ƙiri amma ta take, ta murje, ta baɗa wa idanunta toka saboda son zuciya. A nemi ketawa 'ya mace haƙƙi a cikin gidan aurenta amma ta rufe ido ta ƙi kallon gaskiya kawai saboda mai laifin ɗan cikinta ne. Bahijja tana da yaƙinin cewa da a ce lamarin is vice versa, da a ce Habiba ce aka yi wa haka ko ɗaya daga cikin 'ya'yanta, kuma ba ɗan da ta haifa ba ne ya yi hakan, da sai inda ƙarfinta ya ƙare. Me ya jawo hakan bayan rashin tsoron Allah, son zuciya da son kai, son duniya da ya rufe mata idanu? Dama ita dukiya, 'ya'ya da mata halaka ne ga ɗan adam sai wanda Allah ya so ya kuma tseratar. Bahijja ta ɗaga kanta a hankali ta sauke a kan akwatinta da yake a jingine. Yaran sun yi cirko-cirko suna kallon ta jiki a sanyaye. Me take jira ta ayyana hakan a cikin ranta? Me ya rage mata a cikin wannan gidan?
Me za ta yi? Me kuma take yi? Me zaman da take yi zai tsinana mata? Tunanin sake kwana a cikin wannan twisted gida da rayuwa kaɗai yana sa 'ya'yan cikinta murɗawa cikin wani irin disgust kamar za ta yi amai. Tsam ta miƙe kamar wadda aka mintsina, ta tunkari akwatuna gadan-gadan. Ta zuge zip ta ciro wani yadi ruwan hoda mara nauyi. Kayan jikinta ta cire ta sanya yadin. Ta ninninke wanda ta cire ta zuba a ciki ta maida ta rufe. Takalminta flat ne baƙi, ta zura hijabinta da ya tsaya mata a gwiwa, ta ja akwati za ta bar ɗakin. Sai lokacin yaran suka yi mata magana, Intisar ce ta ce, "Anti, tafiya za ki yi yanzu?" Ta waiwaya tana kallon yarinyar cikin murmushi ta ce, "Eh Intisar, gida zan tafi." Baraka ta kwaɓa baki, "Amma kika ce sai gobe za ki tafi." Ta ce, "Allah bai nufa ba zan kai goben ba." Baraka ta sake cewa, "Yaushe za ki dawo?" Ta kalli yadda yarinyar take kallon ta idanu full with hope, ta girgiza mata kai da ƙyar ne. Sai yara suka sa mata kuka. Baraka ta fara laluben jaka wai sai ta bi ta Daura. Ta kalli yarinyar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.